Yana da falala sosai. Duk falalar da ake samu a kowane irin zikiri, haka ake samu a zikirin Juma'a. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati, sai ya ce fas'au ila zikrillahi wa zarul bay'a zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi, sai ya ce wa zkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. In aka yi sallar Juma'a gama, ku je ku nemi kuɗi bayan Juma'a zuwa wani lokaci kuma kar ku manta wa zkurullaha kaseeran, ku zo ku yi zikirin Allah da yawa, la'allakum tuflihun, dan ku samu shiga aljanna. To sai aka tsara zikirin Juma'a, wanda mun sani malamai sun tsara ba shi da iyaka. Kafin fadawa rana zaka zauna kai tai. Duk da wasu malamai sun ce za a yi 1000 ko ya zama da lissafi, amma wanda suka tafi akan ba lissafi su suka fi rinjaye, suka ce ko 10 ka samu ko 20 ka gama kafin rana ta fada. Rana tana fadawa ka gama, kai addu'a ka tashi, kai zikirin Juma'a. Wancan falala da ake faɗa da aljanna da ake nema duka insha Allah za a samu. Sannan wazifar safe da na yamma, wannan shine istighfarin ka da salatu annabi da hailala. Mun gane ai, istighfari 100 ko abin nan lazimi kenan, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100 da safe. Haka da yamma ma kana da istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100. Shi lazimi zaka iya yi da kowane salati, amma Shehu Tijjani ya ce son samu ka yi shi da salatul fatihi, ka yi istighfar 100, salatul fatihi 100, la ilaha illallah 100 da safe, haka da yamma, na safe da yamma da ya ambata. In a wazifa ne shi kuma shine da safe kaɗai ake ko da yamma, sai ka zaɓa ko da safe ko da yamma. In ka zauna kai ka buɗe kai niyyar ka, shine sai ka yi, akwai istighfar na astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Bayan an buɗe za ka yi 30, sai ka yi salatul fatihi 50. Shi a wazifa ba a sa wani salati in ba salatul fatihi ba. Za ka yi 50, sannan sai ka yi hailala 100, la ilaha illallah, sannan kuma sai ka yi jawharatul kamal guda 12. Ko ka yi da safe ko ka yi da yamma. In ana yi kuma ba a magana sai an gama ta gaba ɗaya. Kuma in akwai jam'i da zikirin Juma'a da wazifa, shi wannan a jam'i ake yi. In ba an rasa jam'i ba a so a yi mutum ɗaya. Sannan lazumin ka shine zaka keɓe kai kaɗai sai ka yi shi, kana ka fuskanci alƙibla, ba magana har sai ka ƙare. Akwai falala mai yawa a ciki na lazumin kaɗai. In ka shekara kana yi, kana da istighfari 72,000, ka samu salata annabi 72,000, ka samu la ilaha illallah 72,000. Saboda haka akwai falala sosai a ciki ga wanda suke sai su kula, ga wanda yake da niyya kuma zai iya samun mukaddamai don su kaddam su bashi shi ma ya ringa yi. Akwai falala sosai a ciki na wanda ake sama a cikin azkarun. Allah ya taimake mu. Wallahu a'lam. Wannan shine a taƙaice.
Kamar misali yana bulaguro sai ya zama zikirin Juma'a adadin da zai misali shi kaɗai ne yana cikin tafiya.
Na.
Adadin zikirin Juma'a.
Ba adadi ai. Ba adadi, kuma ko a mota zaka iya yi. Ko a cikin mota in ka fuskanci lokacin fadawar ranar kafin ta fada zaka iya yi. Ko wazifar ma zaka iya yi a mota. Illa iyaka in ka zo jawharatul kamal ne ba za ka yi a mota ba. In a mota ne in ka zo in kai wancan astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum 30, salatul fatihi 30, abin 50, la ilaha illallah 100, ba sai jawharatul kamal ba. To a nan in a mota ne ba za ka yi jauhara ba, a madadin jauhara sai ka yi salatul fatihi 20. In kai haka shikenan ka ta sauka kanka, ka yi ta, ka gama ta ita ma. Ina ba ta mun gane. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladan mu. Abinda muka fassara da kuskure ko tuntuban harshe, gazawar mu ne, Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Muna roƙon Allah ta'ala wannan makaranta ta zama hanyar tsira mu duniya da lahira, ta zama hanyar kankare mana zunubai, sa mu tashi ba zunubi ko ɗaya a tare da mu. Muna roƙon Allah ta'ala Ubangiji ya biya mana buƙatunmu na duniya da na lahira. Marasa lafiya mu gida da asibiti, manya da ƙanana, maza da mata, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ya ƙara mana lafiya, ya inganta mana lafiyar mu. Magabatanmu da suka gabace mu Allah ya gafarta musu.
Mu da suka bari, Allah albarkace mu da shekaru masu yawa masu albarka na taimakon addini. Bukatunmu da bukatun masu bara addu'a, maza da mata, nesa da kusa, Allah ya biya mana ya rabbal alamin. Allah sa albarka a rayuwar mai albarkaci zuri'ar mu gaba ɗaya, ya kiyaye mu daga dukkan abin da za a yi a ji kunya. Allah ka kiyaye dukkan musulmi daga aikin kunya ya rabbal alamin. Ya riko da hannayen mu, ka hana mu sabanka ya rabbal alamin. Allah ka kula da mu kulawar musulunci ya rabbal alamin. Allah muna roƙonka ka sa mu cikin da'irar kiwonka. Dukkan musiba da bala'i Allah ka kiyaye mu. Dukkan musiba da bala'i Allah ka kiyaye mu, mugun ji da mugun gani, sharrin mutum na aljani, sharrin dare da na rana na shedani, sharrin ƙarfe, sharrin mota, sharrin hanya, musiba ta dare da ta rana, safiya da yammaci, tudu da ruwa, gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa. Allah ka kiyaye mu, ka sa mu cikin da'irar kiwonka, ka tsare mu da tsaron da ka tsare Alƙur'ani da shi, da mu da iyalanmu da jama'anmu da zuri'anmu ya rabbal alamin. Duk wanda ake bi bashi, Allah ka biya wa kowa bashinsa. Kasuwanninmu, nemanmu, gonakinmu, Allah ka sa albarka a ciki. Kadara da take jeji, wasu suna kan bugu, wasu kuma tana nan ɗanya a jejin, nan gaba za a fara bugu da yanka. Duka Allah ka sa albarka a ciki. Allah ka kiyaye, ka tsare duk fitina da za ta shigo ciki. Allah ka kaɗe ta, ka sa mai gona ya buge amfaninsa ya yanke, ya sa a buhu ya kawo gida lafiya kalau, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Damuna da za ta sauka, Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah kuma ka sa duk abin da za a noma ka sa mana albarka. Ya Ubangiji, ka tsare shi ya zama abinci, ya zama sanadiyar kawar da duk wata tsiya da talauci da wahala ya rabbal alamin, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ƙasar mu Najeriya, jihar mu ta Yobe, ƙaramar hukumar mu ta Bade, garin Gashuwa da sauran dukkan ƙananan hukumomin mu da dukkan jihohin mu, duk ƙasar mu, Allah ka ƙara musu albarka, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da arziki da wadata ya rabbal alamin. Allah ka kiyaye mu da kiyayewarka, ka sa mu gama lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Istighfari 11, salatu Annabi 11.